Kun ga wannan sarƙan yadda take sakkowa, abin da ban sha'awa. Kai ka ce a zamanin nan suke rayuwa, yanzu suke fama da mutanen da muke fama da su iri ɗaya. Suna sakkowa, suna sakkowa haka iri ɗaya, ƙa'idojin ba su canji. Kuma ba su kafa ƙungiya don tsara ra'ayin ba. Ashe kafa ƙungiya ba shi ke tsara ra'ayin ba, kamar yadda wasu suke zato. Ilimi ne kawai tsaya ka karanta akan ƙa'ida, shi zai tsara ƙa'idojin. Amma ƙungiya za ta iya zuwa da nata ma ƙa'idar domin maslahatta, sai kuma ta tura wata ƙa'idar ilimi, sai ya zamo an ƙara samun wata bida'a kuma. Waƙala, wannan magana ce aka ce akhrajahu Ibn Juzi cikin Manaqib Imam Ahmad. Wa qala Sa'id bin Amr al-Bardha'i: shahidtu Aba Zar'a, na zauna majalisin Abu Zar'a Ar-Razi kenan. Wasu ila anil Haris al-Muhasibi, sai aka tambaye shi kan Haris al-Muhasibi. Mun ji bayanin shi a kwanaki ko? Wanda da mun ji ilimin su da littafan su, da suna ma gaba da Imam Ahmad ma a ƙarfi a ilimi. Amma da suka fara bidiyoyi, Ahmad bin Hanbal ya inkari, ana ta haya haya, yau sai ga su al'amarin su ya bayyana, Imam Ahmad shine gaba da kowa. Yanzu su wannan ma in ba din ana magana yan bid'a ba, waye ma ya isa ji wani suna wai Harisul Muhasibi? Sai in ana nazarin yan bid'a fa kawai sunan suke fitowa. Amma da kwa su ne muftai, su ne wato mai ba da fatawan garin, don matsayin shi da ƙarfin shi da littafan shi. Su Ahmad bin Hanbal da tare suke, da suna tare kafin ya zo da bid'a, sai Ahmad bin Hanbal ya juya mai baya. Ashe zai yi da kuna tare ma a ilimi, wani ya zo da bid'a ka ja gefe kuma ka yi mai raddi, kada a ce a hassada ne, haka ake cewa. Sai a kawo wata ka'ida a ɗabbaƙa maka nan cewa jarhu ne na aqranu, aqran ne suka yi ma juna raddi, ba a yi tabarin shi.
Wannan kalmar malamin magana da wani ce yana cikin ɗalibai, wannan abu ya ban mamaki. Mutane suna sukan da'awar salafiya kuma an san su a aure, an mai magana sai ce shi yana kallon janibin aqran.
Ya yi kyau. Wasu ila an Haris al-Muhasibi wa katabahu faqala wa kutubihi, wato littafan Hasib al-Muhasibi da kutubin da shi Hasib din al-Muhasibi, abin Haris al-Muhasibi da littafan shi. Faqala, sai yake cewa lisa'il, ya ba da amsa ga shi mai tambaya, shi Abu Zur'a kenan: iyyaka wa hadhihi al-kutub, ka shaidinka da irin waɗannan littafai. Hazihi kutubu bid'in wa dalalat, littafin bid'a ne da bata. Alayka bil athar, ina maka umarni da bin hadisai kawai. Fa innaka tajidu fihi ma yughnika, zaka samu abin da zai wadatar da kai a cikin hadisai, an hazihil kutub, daga irin waɗannan littafai. Kila lahu, sai aka ce mishi fi hazihil kutub ibra, amma akwai fikirori, akwai ibra, akwai tunatarwa, akwai fa'idoji da ake samu a littafan fa kuna rusa su gaba ɗaya, akwai wasu ɗan fa'idoji. Ƙala, sai yake cewa man lam yakul lahu kitabullahi ibra falaysa lahu fi hadhihi alkutub ibra. Duk wanda bai samu fa'ida cikin littafin Allah ba, to ba zai samu a cikin waɗancan littafan ba. Balagakum anna Malik bin Anas, ya zo muku kun san labarin Malik bin Anas wa Sufyan ath-Thawri wal Auza'i wa imma al-mutaqaddimina, dukkanin waɗannan malaman da kuka ji. Sannafu hadhihi al-kutub, kun sun wallafa irin waɗannan littafan ne cikin khatarat wal wasawis, sun yi irin wannan rubutu. Wa hadhihi al-ashiya, waɗannan abubuwa, haula'i qaumun khalafu ahlal ilmi, waɗannan fa mutane ne da suka saba ma ahlul ilmi. Kun ga tun dama ana tsara maganar ahlul ilmi da kimansu, amma a yau a ce mana su Albani, su Bin Baz, su Bin Uthaymin, su Fauzan, su duk ana rusa mana su, amma ana yabba mana su Sayyid Qutb, su Yusuf al-Qaradawi, su Usama, su Hassan al-Banna, wasu jama'a da ba su ma shahara cikin ilimin ba, su ake yaba mana su. Ko Sayyid Qutb bai shahara cikin ilimi ba, shi ya shahara ne cikin wato tsaurin ido da hatsaniya, shi ya ɗago shi. Amma ko ka san ba malami ba ne shi, mufakkir ne na ƙoli, mufakkir ne na ƙoli sosai. Daga yawo gashin bakin ma yanayin yadda ake ajiye shi daban, kuma an aske gemu tas tun daga haɓan dama zuwa hagu an zubar.
Kuma sai a ɓata malamai, a cewa malaman Saudiya ne kawai, malaman sarakuna ne, ai ta ɓata malamai. Wai dole sai malami ya faɗa da mai mulki shi yake nuna imanin shi. Mu ba mu yarda da wannan ba. Ka duba ikhlasin niyya, Ahmad bin Hanbal masu mulkin ke faɗa da shi, amma shi bai yarda ya faɗa da su ba. Sam sam. Yan bid'a ne, ba wani ɓoye-ɓoye, ba sakayawa, ba wani abu. Yan bid'a ne masu mulkin, suke mulkin garin, suke wahalar da shi, amma bai yarda ya faɗa da su ba. Saboda sunna kawai, shi ya tsara sunna. Lokacin da na je wurin Sheikh Rabi, na gaya muku wani daga Iraki, gurgu ne, a kurkukun Saddam aka gurgunta shi, amma bai yadda a kafirta Saddam ba. A wannan falon ana ta munakasha kan matsayin Saddam, kafiri ne ko ba kafiri ba ne. Wasu matasa wurin sun ce kafiri ne, Sheikh Muqbil kaffara, Sheikh Albani kaffara, Sheikh duk suka lissafo. Dalili fa, aka tambayi dalili, aka ce wannan ya ce bai sallah, wannan ya ce kaza, har da sojan shi na sirri, amma lokacin ya riga ya buya, don haka sojoji sun fashe. Shi ma zo hajji lokacin aka matso da shi, kai ka san Saddam? Ya ce ya san shi. Farin sani? Ya ce ƙwarai. Ido da ido? Ya ce ya san shi sosai. Yana sallah? Ya ce bai sallah. Sai Sheikh Rabi ya ce to kun ji me za ku ce akan wannan? Sai wani daga Misira ya ce ai al'amari ne da aka yi saban tsakanin malamai akan wanda bai sallah, bai yi musu wajabci ba, kafiri ne ko ba kafiri ba ne. Da hakan nan dai dalili sarihi bai fito ba akan a kafirta Saddam. Haka ake ta yi tsakaninsu, tare da malamai sun riga sun gaya mana hukuncin shi saboda wannan inkarin da ya, amma daga baya mulki ne dama, giyan mulki ce, da Allah ya ƙwace wannan giyan daga hannun shi, sai ya zama mai alheri, sai sun koyar da kai yayi la'asar, ya saduda, ya koma ma Allah, dan Allah ne mai iko ba shi ba. Wani ba asiya ba zai taimake shi ba, wani komai ma ba zai taimake shi ba. Ya dawo ya mai nadama, wanda da shi ya cika insha Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta mai. Dan wasu na cewa to Sheikh bin Baz ya kafirta shi, kuma gashi ya cika da la ilaha illallah. Wai suna so su ce Sheikh bin Baz shirme yake yi. Haka yake yawa, shi kenan. Dama abu ne a bayyana, ai abin da ya bayyana maka da shi za ka yi hukunci. Kuma kafirci ya bayyana, kuma an tura Malam Gumi yana cikin wanda aka wakilta su je su mai nasiha. Ya ce da gudu suka fita, lokaci ya ba su, ya ce ko su bar mai ƙasa ko duk ya gama da su, kuma zai aika. Da gudu suka hajjaji ne, da gudu suka bar mai ƙasa. Bi ma'ana an yayi inadi, ya taurin kai akan gaskiya, amma duk giyan mulki ne, da babu giyan a hannu ba, sai ya dawo asalin shi ya fara tunani taimako. Don haka wani lokaci in ka rasa abu ma kila alheri ne gare ka, ka ji zafin rasawan amma ya zama maka alheri. Yanzu wannan da Khidir ya kashe wannan yaron, menene fiqihun ciki? Iyayen shi mutanen kirki ne, fakashina mene? To kaga a bayyane ne su sun rasa ɗa za su ji zafi, amma ya zama musu alheri, saboda inda ya girma ga abubuwan da za su faru. Wannan ba dalili ba ne na cewa Khidir ya san gaibu ko? Khidir bai san gaibu ba, illa man irtada min rasulin ko in ya ga dama ya isar ma da wani sako shikenan. To ni ban sani ba, Khidir annabi ne ko ba annabi ba ne? Sai ahlul ilmi sun wayar mana da kai akai. Wasu sun ce annabi ne, wasu sun ce ba annabi ba ne. Wasu sun ce annabi ne da kalman nan da yake cewa wa ma fa'altuhu an amri, ba daga umarni na ba ne na yi wannan, wato daga umarnin Allah ne. To Allah ya baka umarni kai abu, ka zamo annabi ke. Wasu sun ce a'a, saboda baya cikin wanda aka nasanta mana da shi da Zulqarnaini da Luqmanul Hakim da Maryam ma, duka wannan ba a nasanta mana su a matsayin annaba ba ko? Amma waɗansu ƙara'in sun zo suna cewa an yi wannan kaza, an yi wannan kaza, amma akwai tafsili in mun zo mahallin shi insha Allah wurin babbancin manzo da annabi, ar-rasul wan nabi.
Za mu bayanin su insha Allah, da kuma waɗansu mutane masu falala. Ina ne muke daidai? Waɗannan mutane ne da suke saba ma ahlul ilmi, ya atuna marra bi Harisul Muhasibi, wataran sai ka ji sun zo mana da littafin Harisul Muhasibi, wa marra bi Abdurrahim Daibali, wataran a zo mana da Abdurrahim Daibali, wa marra bi Hatim al-Asam, wataran a zo mana da Hatim al-Asam, wa marra bi Shaqiq, wataran a zo mana da Shaqiq. Kun ga su sun saba faɗin sunaye, ba su tsoro. Duk waɗannan sunayen fa ana gaya muku manyan yan biɗa ne. Yau a zo mana da wannan, gobe a zo da wannan, jibi a zo da wannan. Haka ba laifi ba ne. A kowane zamani tsakanin yan biɗa da ahlus sunna faɗa ake tun tarihin duniya har yau. Amma a yau ana so a dakatar da faɗan nan. Mahadi ya zo kenan. Mahadi ya zo mai sulhu ko? Wato za a dakatar da faɗa. Ai ba a daina faɗan nan. Ba a daina faɗa. Tsakanin ahlus sunna da biɗa ba za a daina faɗa ba. Sai ran da aka daina wato tsakanin shari'a da ɓata. To a wannan ranar za a daina tsakanin ahlus sunna da yan biɗa. Yan biɗa dukkan su. Ce ba ku da yawa. Ina ilimin kuma ina waɗannan gaggan baharu baharu baharun nan. Wasu manyan yan ɗariƙu ne wai su baharai ne su. Tun safe har dare karatu yake yi. Ku me kuka sani? Wani matsawo da ya zo zai muƙabala da su ya ce shi sharaɗin ma muƙabala shi mahaddacin ƙur'ani. Ce duk cikin su ba mahaddacin ƙur'ani. Eh.
Idan ana cikin karatu aka kai shi za a yi sai an jira an kawo shi.
Allah ya samu dace. Kuma shi ya fi kowanne sauƙi ba yin tafsiri ba littafi. Saboda ai babu asar, babu asar, babu magana guraben tushen ya magabata suka fasara. Kawai ziraro bayani ne daga zuciyanka. In ziraro bayani ne, in makwana uku za a yi kana bayani ai ba matsala, za ka iya. Don haka ƙwarar kuma sanata, don haka dai wannan ba burgiya ba ne, ba burgiya ba ne. Da a ce zai ta kawo asar, wane ya ce kaza, wane ya ruwaito kuma hadisi ne sahihi, wane ya ce kaza hadisi ne mai rauni, duk zai ta kawowa da ka a nan sai mu jinjina mishi. Amma babu. Dan haka kenan yin tafsiri da ka ba burgiya ba ne ai, ya mafi komai sauƙi jama'a. Zararo bayani ne kawai. Yanzu muka ce kuma na tafsirin qul huwallahu ahad a cikin awa 15 za ku iya. Ba ka ce qul huwallahu ahad ma, Allah nan ubangijin sama, ubangijin yamma, ubangijin gabas, ubangijin arewa, ubangijin yamurai, ubangijin Hausa, haka za ka yi mana awa ɗaya. Haka duk za a zama da abin kamar yadda da yawan wa'azin turmi suke. Don haka wannan baya burgiya. Amma asar, innamal ilmu al'asaru, sai ya zamo asaru shine za a ina ne muka tsaya ne. Sun maƙala sai yake cewa ma asra'un nasu ilal biɗi, wai me yasa, me ya kai wato saurin fadawa biɗa ne yanzu ga mutane? Ba abin da ya fi shi sauƙi yau mutane su faɗa ma biɗa, shi yafi komai sauƙi. Saboda ka kauce ma gaskiya sai ka faɗa can kawai. Akhrajahu al-Khatib fi at-tarikh wa qala al-Barbahari i'lam rahimakallah. Barbahari yake cewa ka sani Allah ya rahamshe ka, annad dina, lalle shi addini, inna ma jaa min qibalillahi tabaraka wa ta'ala, ya zo ne daga wurin Allah madaukakin. Lam yuda ala uqulir rijali wa ara'ihim, shi addini ba aza shi akan hankalin mutane da ra'ayoyinsu ba. Mun karanta wannan da ku a Sharhu Sunna. Da ra'ayinsu. Wa ilmuhu inda Allah wa inda rasulihi, ilimin addini yana wurin Allah, yana wurin manzon Allah. Fala tattabi shay'an bi hawaka, karka bi koma menene da son zuciyanka. Sharhu Sunna ne ya faɗi wannan. Wa qala Shaykh Salih al-Fawzan, Shaykh Salih al-Fawzan wannan malami masha Allah yana nakalto mana Fawzan abin nan. Menene anan nawa ya goge, amma yana jin al-mufakkirin, anil mufakkirin, yawwa ba ni abin rubutu kusa da Allah. Sheikh Saleh Al-Fawzan ya ce game da mufakkirin.